Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salama Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro wasu tana a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ɗaukan ta Sultan ya yi tak aka sa ta a backseat ɗin mota, Ammi ko duk ta rikice, musamman da ta ji wata aka kaɗe, ko mai ya fito da mace da wannan daren? Ganin girmawar samari ya sa Sultan bin wajen da kallo. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kai tsaye asibitin Sultan suka wuce da Nihal. Suna isowa asibitin aka fito da gadon ɗaura marasa lafiya aka ɗaura Nihal. Har lokacin tana zubar da jini, gaba ɗaya kayanta sun ɓaci da jini, musamman kanta. Tsoron Sultan ɗaya kar a ce kanta ya bugu. Da sauri aka yi emergency da Nihal har da Sultan da sauran likitocin da ke duty lokacin don ceto rayuwar Nihal. Sai dai ba Ammar, kasancewar tun da yamma ya bar asibitin ba shi da dutin dare, sai sun saka duk ƙofa a kanta. Ami kuwa duk ta rasa inda za ta tsoma kanta, sosai ta tsorata da yanayin yarinyar. Addu'ar ta ɗaya Allah ya tashi kafaɗinta. Dr. Amir ne ya ce yarinyar nan tana buƙatar jini, Sultan ta yi ɓarnar jini sosai, kawai matsala akwai matsala sosai, ta bugu sosai. Limsa ido Sultan ya yi wadda suka rine zuwa ja, yana mai jin tsoron tashin hankalin da ke tunkarar shi. Da sauri ya fice daga emergency din zuwa lab test aka masa, sai da aka tabbatar da cikakkiyar lafiyar shi. Kana ya wanta aka na ɗibar jininsa domin ceto rayuwar Nihal. Ana kallama ɗibar jininsa, Sista Naja ta wuce da jinin emergency, yana fitowa Ammi ta tare ta da cewa, ya jikin yarinyar? Hankalina ya kasa kwanciya. Ki kwantar da hankalinki Ammi, babu abin da zai faru kin ji Ammi. Jinjina kai Ammi tai, sannan Sultan ya juya kan Alex ya ce, ku wuce da Ammi gida, tana buƙatar ta huta. Ammi ta ce, ya zan tafi bayan har yanzu yarinyar mutane na cikin wani hali? Cikin muryar lallashi Sultan ya ce, Ammi, kar ki damu, ai ga nan zan kula da komai kin ji? Jinjina kai Ammi ta yi tare da shafa kumatun Sultan ta furta, Oke, ka kula da kanka, oke. Jinjina kai Sultan ya yi tare da riƙo Ammi har compound ɗin asibitin. Sai da ya ga tafiyar su sannan ya dawo cikin asibitin. Lokacin ya yi daidai da fitowa da Nihal daga emergency, kanta ɗaure da bandeji, jikinta na sanye da kayan asibiti na majinyata. Fuskarta ta yi fayau da ita, har lokacin ledar ƙarin jinin da aka mata na maƙale a hannunta, aka wuce da ita bakin ɗakin jinya. Nauyar ajiyar zuciya Sultan ya sauke tare da furta alhamdulillah. Ganin ba wata matsala, saura su jira farfaɗowarta. Ofis ɗinsa ya shige kai tsaye, toilet ɗinta na ofis ya shiga, ya riƙe kayan jikinsa, kasancewar sun ɓaci da jini. Ya sakarwa kanshi shawa. Da ya yana wanka ɗaure da tawul ya fito, kasancewar yana da durowa da yake aje kayansa saboda dutin dare. So da yawa da safe kafin ya tafi gida, yana wanka ya canza kaya, kana ya wuce gida. Wannan dalilin ya sa yake da kaya a ofis cikin ɗaki na musamman, a nan yake kwanciya duk ranar da ya yi dutin dare. Shiryawa cikin sky blue shirt da wando suit pencil black. Sosai ya yi kyau, yana sheƙi kamar kullum. Sannan ya sa kai ya fice daga ofis ɗin, domin Nihal na buƙatar wanda zai tsaya a kanta. Kuma tun da shi ne ya kawo ta, ya zama masa dole yin jinyarta a rana ɗaya. A hankali ya murɗe hallin ɗin ƙofar ɗakin ya shiga. Har lokacin Nihal na kwance da san duniyar da take ba. Kallo ɗaya Sultan ya mata, ya kawai da kai tare da zama a saman kujeru da aka tayar don zaman mai jinya. Wayarsa da ta iruri ya katse masa tunani, hannu ya sa a aljihun wandonsa ya zaro wayar. Ganin Ammar ne ya sa sauƙi ajiyar zuciya tare da kara wayar a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren Ammar ya ce, Dudu, har yanzu ba ku dawo ba? Yanzu na biya ta ɗanka farawa ke ce min baka dawo ba. Sauƙi ajiyar zuciya Sultan ya ce, mun dawo amma ni ina asibiti. Mai ya faru? Ammar ya furta. Sultan ya ce, a hanyar mu ta dawowa ne mun yi accident ne. Ammar ya furta. What? Cool down, everything is okay here. Nan Sultan ya kwashe abin da ya faru ya shaida wa Ammar. Numfashi Ammar yayi ya ce, ya jikin yarinyar? Kallon Sultan yayi ya maida kan Nihal tare da furta, da sauƙi, amma ina mamaki me zai fito da yarinya kama irin wannan lokacin. Ammar ya ce, Allah ya sauke to amin. Me magana tafiyar mu gobe? Ai tun kai ka tafi kawai, next time na ji. Okay, sai da safe. Ka kula Dudu, bye, take bye. Daga kiran Sultan yana bin Nihal da kallo. A zahiri yarinya ce karama, mai me zai fito da ita daga gidan iyayenta irin wannan lokacin? A yanayinta ya san bata wuce shekara 16 ba. Kar zancen yayi tare da shigewa ta ya ɗauro alwala don san baya jin bacci, kasancewar akwai dadduma ɗakin ya shimfiɗa.
Dan asibitin na Sultan ba ƙaramin asibiti ba ne ba. Babu abin da babu a tsarin asibitin. Saka na ƙasar waje ne. Ya daɗe yana salloli yana roƙon Allah ya yaye masa damuwarsa, hakan nan ya tsinci kansa da yi ma Nihal addu'ar samun sauƙi. Har aka yi kiran sallar asuba yana zaune saman dadduma, sam bai rintsa ba. Sannan ya tashi ya wuce masallacin cikin asibitin, bai dawo cikin asibitin ba sai da gari ya haske, har lokacin Nihal na kwance. Leƙa fuskar ta yana duba yadda jinin da ke an ƙara mata ke gudana, ya duba yadda bugun zuciyarta ke tafiya lafiya da babu wata matsala. A hankali Nihal take buɗe idanuwanta wadda suka mata nauyi tana ganin dashi-dashi. Ta maida su ta kulle a hankali ta ci gaba da ware suna bin asibitin da kallo. Ba ta taɓa tunanin za ta rayu ba, a hankali take bin ɗakin da kallo, a hankali ta sauke idanuwanta kan Sultan da ke saman kanta. Hannuwansa zuba cikin aljihu. Abin da ya faru jiya na dawo mata kamar yanzu ya faru. Ihu ne ta zunduma tana ƙoƙarin miƙewa, ta zunduma a guje, amma mai ta kasa saboda kanta da ya mata nauyi tamkar ba nata ba. Rintsa ido Sultan ya yi jin ihun ta yayi har cikin dodon kunnensa. Kuka ta fashe da shi tana cewa don Allah ku yi haƙuri kar ku cutar da ni na roƙe ku. Nihal na magana tana gunjin kuka tana cewa ka ji bawan Allah kar ka cutar da ni. Gaba ɗaya Nihal ta fita hayyacinta. Burinta ɗaya ta samu dama ta gudu. Ƙare mata kallo Sultan ya yi tsaf cikin murya mai daɗin sauraro ya ce, ki kwantar da hankalinki kina asibiti ne babu abin da zai cutar da ke. Idanu Nihal da ke rintse tana kuka kalaman su ne suka doki dodon kunnenta. A hankali ta ware su kan Sultan tana kallon sa. Gabanta ne ya ba da ras ras ganin mutum tamkar aljani zaune gefen gado da take kwance. Ya zuba mata idanu kamar na mage. Wani mai wata haɗiye makwaci tana zazzara ido don har ga Allah Sultan tsoro ya bata. Da kyan shi ya isa. Ba taɓa tunanin duniya akwai kyawawa irinsa ba. Rintsa ido ta yi ta ƙara warewa still Sultan na zaune yadda yake. Ƙamshin turarensa mai ni'imtaccen ƙamshi da daɗi ya mamaye mata ƙofofin hanci. Duk yadda take ganin yaya kyakkyawa ɗan gayu ashe akwai wanda ya dama sai shanye a duniya. Sai dai har yanzu ta kasa yarda cewa a duniyar mutane take. Ta fi yarda a duniyar aljanu ta tsinci kanta. Kalmar Sultan ce ta ƙara dakar mata da zuciya mai matuƙar daɗi. Me kike miki ciwo? Bakin ta rawa ta ce kaina da jikina duka komai ciwo yake min. Nihal ta faɗa a raunane, sannu Sultan ya furta ya ce, Nurse za ta zo ta duba ki, okay. Ya miƙe tsaye, hangama baki Nihal tana jinjina tsohon Sultan da cikar zatinsa. San ba shi da makusa ko alama. Rintsa ido ta yi jin alamar ya fita, ware idanu ta yi tana tunanin rayuwa da ta kawo ta nan. Sultan na ƙoƙarin fita daga asibitin motar Ammi ta faka ita da Basmal murmushi ya saki ya ƙarasa bakin motar ya buɗe wa Ammi murfin mota ta fito ya furta. Ina kwana tsohuwa, jiya kin yi bacci kuwa? Dan murmushi Ammi ta yi ta ce lafiya lau dai bacci sai dai san ban samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kan yarinyar nan ya mai jiki?
Jiki da sauƙi sosai yanzu haka ma idon ta biyu, Ammi ta furta. Alhamdulillah. Sultan ya shiga mota sa Ammi suka yi cikin asibiti ita da Basmal. Baiwa na biye da su da basket na abinci. Lokacin da su Ammi suka shiga ɗakin da aka kwantar da Nihal sun samu Dr. Amir na ƙoƙarin cire mata ƙarin jinin da aka mata. Dan murmushi mai taushi Ammi ta saki ganin jiki alhamdulillahi. Gaishe da Dr. Amir yayi a taƙaice ta amsa. Ya mai jiki? Jiki da sauƙi sosai. Ba wata matsala, bandejin kanta ne kawai ya rage a cire sai kuma jikinta ya ɗan ƙara ƙwari. Alhamdulillah Ammi ta furta tana zama tare da cewa sannu ko? Yauwa Nihal ta ce cikin taushin murya ta gaishe da Ammi a taƙaice. Kaya Dr. Amir ya fice ya bar su kaɗai. Kulolin abinci Basmar ta buɗe ta ce, tashi zauna ki ci wani abu. Ko cikin nutsuwa Nihal ta ce, ban yi sallah ba. Basmar ta taimaka mata ta kai ta toilet ta kama ruwa ta yi alwala wani irin tausayi take ba su Ammi saboda kallo ɗaya zaka mata ka hango tsatsar damuwa shimfiɗe a fuskarta. A nan asibitin ta samu hijab cikin wayar da ake ajiyewa a masallacin mata. Basmar ta yi wa magana nasu ta kawo mata, ta yi sallah. Bayan ta idar ta haɗe tana lazumi jikinta ko ina ciwo yake mata. Tamkar ba nata ba. Basmar da kanta ta yi serving nata chips da egg sai tea mai kauri wanda ya sha Milo ta miƙa wa Nihal. Kallon abincin Nihal take cikin son ta ci, amma sam ta kasa saboda hannunta da ya kumbura. Basma ta taimaka mata ta ci abincin kaɗan, shi ma sai da Basma ta yi da gaske. Ita da Ammi sannan ta ci, sau uku ta ce ta ƙoshi. A gajiye likita ya dawo don sosai yake jin gajiya, don sam jiya bai samu wani abu na bacci yayi ba. Kai tsaye part nasa ya wuce cike da kasala da gajiya. Kwance yake a cikin jacuzzi wanda ya sha haɗaɗɗen ruwan wanka masu ƙamshi daga ƙafafunsa zuwa ƙirjinsa gaba ɗaya suna cikin ruwa kumfa. Kansa da hannayensa ne kawai suke waje yayin da idanuwansa suke a lumshe. Yana tunanin rayuwarsa, ga shi nan babu abin da ya rasa sai dai sam ba shi da wani abu kwanciyar hankali. Yaushe ne matsala za ta zama kau? Jiki a mace ya fito daga toilet. Bayan ya kwashe lokuta mai tsawo cikin kaya marasu nauyi ya shirya kana ya faɗa saman bed saboda baccin da ke fusgar shi tun ɗazu na gajiya.
Yadda su Ummi ke haba-haba da Nihal ya sa sosai Nihal ta saki jikinta da su. A nan Ammi ke tambayar ta iyayenta yana da kyau su san halin da take ciki. Jikin Nihal ya yi mugun sanyi, hawaye ne suka fara zubo mata. Ba shiri sosai a hankalin Ammi ya tashi ta shiga tambayar Nihal ko lafiya? Sosai tsoro ya shiga Nihal, tana gudun faɗan gaskiya ko ta ɗan wace ce. Ganin yadda Ammi duk ta damu da son sanin damuwar ya sa Nihal karkacewa ta yanko wa Ammi ƙarya da cewa ita ba ta da kowa, iyayenta sun rasu. Kuma dama bara suke suna samun rufin asiri tunda iyayenta suka rasu. Kan wanda suke kwana mai gidan ya ce zai ci gaba da aiki. Wannan dalilin yasa suka dawo kan hanya tana kwana shine ba tare suka biyo ta, wannan dalilin yasa suka kaɗe ta da motar su. Abu da kawai da ta sani, mahaifiyarta ce tana da ƙanwarta mai aure a cikin garin Kano. Sai dai har ta rasu ba su gano ta ba. Nihal ta ida zancen tana kuka da takaicin ƙaryar ta yi da gudun asiranta ya tonu. Sosai Amina ta tausaya wa Nihal, kuma dama tunda ta tazali da yarinyar hankalinta ya kwanta da Nihal. Alwashi Ammi ta ɗaukar kanta na ganin cewa ta gyara rayuwar Nihal ɗin, don sosai ta kwanta mata a rai. Har zuciyarta na raya mata wani abu game da Nihal ɗin. Tana mai ƙara wa kanta ƙwarin gwiwa akan abin da zuciyarta ke hasaso mata. Ammi ta furta, "Kukan ya isa haka, kin ji? Ki san baki da lafiya, insha Allahu daga yanzu rayuwarki za ta sauya daga yau. Kin gama burace burace. Za ki zo da mu ko?" Jinjina kai Nihal ta yi dan bata da wani zaɓi. Kuma tana ƙara mamakin kirkin su Ammi. Murmushi Ammi ta yi tare da kallon agogon da ke manne a ɗakin su. Kusan ƙarfe 6 na yamma. Amma har yanzu Sultan shiru. Ammi ta buɗe baki ta ce tunda Sultan ya bar asibitin nan da safe bai ƙara waiwayowa ba. Basman ta ce kin san baki ɗaya jiya yayana yana asibitin nan. San bai samu hutu ba. Yau ko yana komawa gida dole sai ya samu hutu kafin ya dawo. Turo ƙofar da aka yi ne ya mai da hankalinsu Ammi ƙofa. Sultan ne ya shigo cikin shigarsa ta white ash riga da wando black, sosai ya yi kyau, sajen fuskarsa ya kwanta lif, kansa na shining sosai, ya tafi da imanin har da sauri ta ƙasa da kanta gudun kar ya kama tana kallon sa. Cikin takunsa na isa da mulki ya ƙaraso gaban Ammi ya zauna. Murmushi Ammi ta saki tana cewa yanzu nake maganar ka, na ga tunda ka tafi baka dawo ba. Dan tawa baki Sultan yayi, sai haka ya ƙara fitowa da dimple ɗin shi ya ce ba ni da duty da rana yau sai dare. Hope dai Dr. Amir ya zo ya duba ta. Eh, ya zo ya cire mata ƙarin jinin, sannan ya ce yadda za a mata allura. Good, tana cin abinci? Ammi ta ce eh, amma sai dai bata jin daɗin bakinta. Da ƙyar take tura shi. Miƙewa Sultan ya nufi gadon Nihal da ke zaune cikin honey voice ɗin shi kamar mai raɗa ya ce, me yake miki ciwo? Ya zuba mata idanuwan shi masu rikita ‘'yan mata. Gabaki ɗaya Nihal jikinta sai ya haurawa saboda wani irin kwarjini da Sultan ya mata. Ga kyan shi da ke rikita ta. Cikin sarƙewar harshe ta ce ba komai. Sai dai jikina ne ba ƙarfi, jin nake kamar ba nawa ba. Lallausan murmushi Sultan ya saki yana cewa insha Allah a hankali jikin naki zai dawo kamar nakin. Ki rinka taimaka kan kina cin abinci sosai zai zama normal, ya faɗa yana tsare ta da idanuwan shi. Ƙasa da kai Nihal ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Basman ce ta katse shirin da cewa Ammi, ya kamata mu wuce gida. Yamma yayi yanzu, an fara kiran sallar magrib. Tunda yayana ya zo na san zai bata kulawa sosai. Ta yi zancen tare da miƙewa na haɗa hannu tana kallon Sultan tana murmushi. Wani kallo Sultan ya watsa wa Basman na rashin fahimta, don shi duk tunanin shi Basman ce za ta kwana da Nihal. Buɗe baki yayi da niyyar magana, Amin ta katse mishi da cewa na san zai baki kulawa Nihal, duk abin da yake buƙata ki faɗa masa Sultan, kin ji? Ta ida zancen tana shafa kumatun Nihal. Daga mata kai Nihal sai tana satar kallon Sultan wanda ya kicin kicin da rai. Basket ɗin abincin Basman ta ɗauka, Amina na gaba, Sultan ya bi su a baya. A hankali suke tafiya, Amina ba shi labarin Nihal da yadda ta tausaya mata. Sai da ta kai aya Sultan ya ce zan sai mu maida ita inda muka ɗauke ta, Fayan ya faɗa rai a ɓace. Ammi ta ce ai na riga da na yanke shawara ta bi mu gida kawai saboda yarinyar ta bani tausayi. Sultan ya ce Ammi, tare da jan fasali ya ce babu inda za mu da ita. Ni kwata kwata ban yarda da ita ba, kuma wannan labari ban ga abin tausayi a cikin shi ba. Ai ba kanta aka fara almajiranci ba. Ko ba ta da families ne? Wannan magana da ta yi kama da hankali ba. Ammi ce tace cike da tsiwa. Na riga da na yanke shawara hakan, kuma ai ba gidanka zan je da ita ba, gidana zan ji aje ta. Dafa goshin Sultan ya yi, idanunta sun rine sun yi jawur, ya juyo da Ammi suna facing juna, cikin sanyin murya ya ce Ammi, kin san mutane yanzu ba abin yadda ba ne, how comes za a ce ba ta da families? Ammi? Ya kamata yi tunani akan wannan matsala. Zama hannun Sultan Ammi ta daga cikin ta ce, me amfanin matsayin naka da na mahaifinka? Ai dan ku taimaka marayu da marasa ƙarfi ne Allah ya ba ku matsayin Sultan. Ina tunanin zaka zama shugaba mai adalci nan gaba kaɗan, ashe ba haka ba abin yake. Da ina tunanin zaka fi mahaifinka tausayi da adalci, ashe ba haka abin yake ba. Sultan, na riga da na gama magana da har tare da mu za ta zauna, ko kana so ko baka so. Ko shi mahaifin naka bai isa ya hana na aje wadda nake so a inda nake so ba a cikin gidana ba. Balle kai Sultan. Amma Ammi Ta bar wajen da sauri. Sultan ya bita yana cewa, "Ammi, ya kamata ki fahimce ni." Ko sauraron shi bata yi ba, aka buɗe mata murfin mota ta shige. Rage ƙugun Sultan ya tare da fazar da iskar mai zafi ya wuce cikin asibitin. A harabar gida motocin Ammi suka faka, a hankali ta buɗe murfin fara ta fito, ganin Ammar ne ya sa ta smiling. Gaisawa suka yi a tsatsaye, shi ma dawowarsa daga Kaduna kenan. Ta wuce fadar mai martaba don ta faɗa mishi shawarar ta yanke kan zaman Nihal a cikin su. A hankali Basmal ta ƙaraso gaban Ammar cikin takunta na jan hankali duk wani ɗa namiji mai lafiya. Fartai da idanuwanta tana gyara bel ɗin kanta, a hankali take motsa lips ɗinta ta ce, "Ya Ammar, ni fa fushi nake da kai amma ka kasa ganewa ko?" Ta yi zancen tana jefa mashi wani kallo da ƙwayar idanuwanta. Murmushi Ammar ya saki na tattaro nutsuwar shi ya ce, "Ya za a yi ne gimbiya laifi kuma na kasa ba ta haƙuri? Tunda ta ga haka ban san laifin da na aikata ba." Yana magana yana making full face ɗinsa. Ta baki Basma ta yi ta ce, "Kullum sai na kira phone naka tun da kai tafiya amma ba ta shiga. Sannan ka dawo ko ka fara zuwa ka gani ka ƙi zuwa. Sai da kowa ya gama ganin ka yau ma dan dai kawai kawai." Tana magana tana making face nata kamar za ta yi kuka. Hannuwanta Ammar ya riƙe, a hankali ya furta, "I'm sorry, ban san kin damu da ni haka ba diya, shi yasa." Kukan shagawa Basma ta shiga jerawa Ammar. Dan ya ce bai san ta damu da shi ba. Jawo ta yi jikin shi ya rungume ta tsam yana cewa, "Why kike kuka? I'm sorry. Amma ya koyi diya, ban kyauta ba, na sa princess kuka. Ya kamata a bani punishment mai tsauri." Yana magana yana shafa bayanta. Limshe idanuwa Basma ta yi tare da yin lamu a chest ɗin Ammar. Gaba ɗaya suka dawo da abin da yake sakawa a ranshi. Sai dai Ammar duk ya rasa kansa, shi da kansa yake tuhumar kansa. Me yasa matsayin da ya aje Basma a da a yanzu babu shi? Me yasa yanzu baya tunanin ta sai Nihal? Watsar da zancen yayi tare da kiss a goshinta. Basulman sun daɗe a haka. Sun daɗe a tsaye suna kallon junansu, sannan Basulman ta zame jikinta a hankali, dariya suka saki duka. Basulman ta ce, "La, har an gama sallar magariba muna nan." Rawa fuskar ta tana dariya tare da shigewa gida da gudu. Murmushi Ammar yayi tare da barbaza gashin kansa sannan ya wuce faɗan mai martaba. Ɗan siririn tsaki Sultan ya saki tare da kwaso alluran da ke saman tebur da ya ɗakin Nihal ya nufa. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin, tsaye ya hango ta da alama daga toilet ta fito. A hankali suke takawa, jin kamar ana kallon ta yasa ta ɗago idanuwanta. Kau da kai Sultan ya tare da yin magana can ƙasan maƙoshi ce, "Kin ci abinci?" Zama Nihal ta yi saman gado tana cewa, "Na kasa ci saboda hannuna ya kumbura." Ta da zancen idanuwan tab da ƙwallon. Ƙarasowa cikin ɗakin Sultan ya yi tare da zama gefen gadon ya ce, "Maga hannun." Miƙa mashi hannun Nihal ta yi. Ya daɗe yana kallon santala-santalan yatsun hannunta masu tsawo da su masu kyau. Duk da hannun ya kumbura bai hana a ga kyansu ba. Sakin hannun ya yi tare da jawo gwama da plate. Shinkafa da miya ce ta ji naman rago da kaji. Sai coleslaw ya zuba a plate tare da ɗaukar spoon. Ran nan nashi a haɗe kawai zai yi wannan abu ne saboda tana mara lafiyar shi, kuma saboda Abi. A hankali ya ɗabo abincin ya kai bakin Nihal, kallon kallo suka shige ma juna sun kusan kwashe rabin sa'a a haka sannan Nihal ta yi ƙasa da idanuwanta. A hankali Sultan yake feeding nata tana amsa, can ta ƙware ta fara tari. Ruwa Sultan ya ɗauko yana bubbuga bayanta a hankali yana cewa, "Sorry." Aje plate ɗin Sultan ya yi sannan ya bata ruwa ta sha. Tana sauke numfashi. Ɗauko plate ɗin ya ci gaba da bata. Girgiza kai Nihal ta yi cikin murya mai taushi ta ce, "Na ƙoshi. Allah." Tawa baki Sultan ya yi tare da aje plate ɗin ya ɗauko allura ya fara zuƙo magani a sirinji. Ruwa idanuwa Nihal ta yi a hankali ta fara zamewa daga saman gadon ta yunƙuro ta ruga, Sultan ya kamo ta. Kuka Nihal ta fara tana cewa, "Wallahi bana son allura, ka bani magani dan Allah." Shiru Sultan yayi, Nihal sai mutsu mutsu take a jikin shi. Hannunta ya tattaro gaba ɗaya ya manna su a chest nashi ya rungume ta sosai a jikin shi. Kuka Nihal ta fara, digar ta so ta kwaci kanta daga riƙon Sultan ya mata ta kasa. Cikin sanyin murya Nihal ke cewa, "Dan Allah kar ka min da zafi." Sai da zancen tana ɗaura kanta saman faffaɗan ƙirjin Sultan. Tana sauke numfashi a hankali. A hankali Sultan ya tsila mata allura. Zafin da ya zurce ta ne kaɗan ya sa Nihal sakin ihu ta ci kukuye Sultan tare da sakin kuka mai cin rai.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.